Shekaran jiya ranar Talata, wanga da anka kashe, wane ne, Halilu Sububu, Sububu ɗin ga ya fito ya yi wani bidiyo, wanda wannan bidiyon kuna ganin wuta ce ake so a hasa ko? Domin abin da yake cewa, yana kira ga 'yan ta'adda daga yau kar su sake taɓa kayan Fulani, amma in Bahaushe ne su taɓa. Yanzu kaga kenan wuta ta Yahudancin ya fara hitowa kenan. Ana son a nuna su 'yan bandit suna ƙoƙarin su kare Fulani ne. Saboda ka yanzu kada su sake taɓa kayan Fulani, amma su taɓa kayan Hausawa. Yanzu ana son a haɗa faɗa da Bahaushe da Bafulatani ne. Wanda inda haka ne, shege ɗan iska, tun inda aka hito, don mi wata lauta Hilani ba ku ba? Ok, sai ka fito ka faɗi wannan maganar. Ai fitowa ka faɗi, ya faɗi ma wannan maganar ya nuna kenan wata dasisa ta aka ƙulla. An gane? E yawwa, kama Sarkin Gobir su je su kashe shi, wannan ma dasisa ce ta hanyar da ya dai za a yi, dole dai sai an yi faɗar, dole dai sai an yi faɗar. A kama sarki mai daraja iri ne a je a kashe, kuma shi Sugugun gafa shi ya kashe shi fa, shi na kama shi kuma ya je ya kashe, ya ga dai ba a yaƙin gaba, to sai ya sake hitowa kuma ya yi wanga bidiyon yana cewa yanzu daɗa shi kenan, daga yau ka a sake taɓa Hillani, amma ba Hausawa a kashe. To don Allah wannan mana, don Allah ba faɗa ya haɗa ba? To kaga duka wuta ce ana hasa muna, amma mutane ba su gane ba. Sai ka ji an ce eh gaskiya ne, mu ɗauki makami mu je mu yaƙi Fulani. Su ko yan bandi suna can suna cewa za su zo su yaƙi. Duk bahillace albarkar da ke cikin daji, makiyayi bai shawar a ce a je a kashe Bahaushe, bai shawa. Amma ɗan bandi da dama kwangilar su aka ɗauka, wuta ce aka hasa ma mutane. To su ba Bahaushe ba, wallahi ko bahillace sun kashe. Kuma duk inda aka yi to suna yanzu na suka faɗi wagga magana don sun ga sun kashe Sarkin Gobir ba a yaƙin ba, sun yi dukkan abubuwan da aka har yanzu dai yaƙin bai kama ba, duk da dai akwai burbushin burbushinsa, amma dai bai kama ba. To bari su fito su yi wannan maganar don wutar ta kunnu gaba ɗaya. Shi ma Turji ya irin wannan. To yanzu irin Sugugu, irin Bello Turji, irin wa'annan 'yan ta'addan, yanzu ko an ce ma suna kare haƙƙin Fulani, don Allah kana yadda? Ba ma wanda ya ci amanar Hillani irinsu, domin su suka sace musu dabbobi. Yanzu gani nan, uwa ɗaya uba ɗaya muke mutum shidda. Ɗaya rana suka zo ba su ba muna ko guda ba, duk suka kwashe muna su. Makota, ba wai banda mu fa gida guda, makota. Don Allah a tarihin Bafulatani, a tarihin Bafulatani an taɓa samun wanda zai zo ya kwashe mai shanu gaba ɗaya? Ai wallahi ba taɓa ba. Ai bandit ne ya fara kawo ma Bafulatani wannan bala'i. Bafulatani an ka kwashe mai shanu kamar ka kashe shi ne, saboda shanu ne da ya gada daga iyaye, daga kakan kakanni, bai da inda ya dogara in ba su ba. To sai su sallama ma ɗaya rana, wani lokaci su kai za ka banye shanun da kanka su kora gaba ɗaya, ba su ba ma ko guda ba. To wa kashe Hillani kenan? Su suka kashe Fulani. To da suka kashe Hillani, maimakon sauran ƙabilun da sauran mutane da malamai su fahimci mutane Fulani na cikin wani yanayi, Fulani na cikin haɗari, yan bandit nan sun raba su da dukiyarsu, kuma sun zo sun tilasta ma wasu da kai da shiga cikin bandit ɗin nan, gwamnati ta zo ta dakatar da wannan bala'in. Sai ya zan ka kwashe ma dabbobi ba wanda zaka kai makara, babu. In an kwashe ma dabbobi sai dai la haula wala quwwata, ka dawo lebara wanda bai taba noma ba yau yayi noma, wanda bai taba kasuwanci ba to kai ma kasuwancin da mito. Gwamnati ba ta kare su, babu wata hukumar da za su kai makara. Sai aka zo aka ƙyale wannan bala'in ya kai wannan. Daga nan sai aka hasa ma Fulani wannan wutar. To maimakon a fahimci wannan matsala a zo a kashe ta, a'a, sai aka ce a ɗauki ƴan sa kai. Su ko ƴan sa kai maimakon su tsaya su yaƙi ƴan bandits ɗin nan, kuma su ja Fulani waɗanda ba ƴan bandits ɗin nan ba a haɗa tare da su a je a yaƙi ƴan bandits, sai suka su ko sai suka yi nasu opposite, su kuma sai suka kama yaƙin ƴan Fulani nan. Yanzu sai ya zama su Fulani an sa su cikin tsaka mai wuya guda uku: ƴan bandits su yaƙe su, ƴan sa kai su yaƙe su, abun nan hukuma ta yaƙe su, hukuma ta yaƙe su ita ma kanta. Ƴan sanda su ci amana su, alƙalai su ci amana su, waye haka shikenan sai ya zama gaba ɗaya an tarwatsa su. Shi yasa mafi yawan su ma yanzu sun gudu sun koma wa'ancan jihohi na kudu, sun kai musu arziki. Mu ko muna nan muna fama da tsiya, muna nan muna fama ana da kisa da zubar da jini. So daga wannan wutar da aka hasa muna, wajibinmu ne, wajibin malamai su gano wannan wutar, su dawo su gyara ta. Sannan kuma A tarihin yaƙi, yaƙi bai taɓa cin nasara ba. Ko da an yaƙin, sai an dawo hanyar sulhu, sai an dawo hanyar, ko an yaƙin dole sai an dawo sulhu. Sulhu nan da muke kira, a kira ƴan ta'addan nan a zo a yi sulhu da su, ba a gane mu ba. 80, wato ina ganin kila ma 70% ba su fahimce mu ba har yanzu. 70% na ƙasar nan har yanzu ba a fahimce mu ba da muke cewa a zo a yi sulhu da su. Wallahi ko ba a yi sulhu yanzu ba, sai an zo an yi shi. Nasiru El-Rufa'i cewa bai sulhu da su, ya shekara 8 ana zubar da jini Kaduna, har ya bari ba a bari ba. Yanzu gwamnan Katsina ya ɗau wannan matakin, ya ce ba a sulhu, ya ci gaba da kashe su, ya ci gaba, to kashi ya ci gaba da ɗaukar ƴan sa kai, sai dai a je a yaƙi kawai, a je a zubar da jini. Ƙarshe yanzu shi da kai ne ya ce to yanzu ko a ɗau makami, bai iyawa. Shi da ya ce sai ya gama da su, yanzu shi da kai ne ya ce bai ko a ɗauki makami. Shi na kuma aka ce ga kuɗaɗen da aka ya kashe, amma yanzu tsaron bai samu ba. Saboda matsalar nan, in shekara nawa za a yi da wannan wutar, ba ta fa mutuwa. Hanyar mutuwa ta dole sai an dawo an yi wannan sulhun. Ya za a yi sulhun? Ba a ɗauki kuɗi a bakin bandits ba, ba shi a sulhun ba. Wasu na cewa ai an yi sulhu can da ba a ci nasara ta yi ba. Wallahi duk sulhun da aka yi can baya ba sulhun daidai na aka yi ba, domin wani gwamna zai yi, wancan gwamna bai yi ba. Idan wannan gwamna ya yi sulhu, wancan bai yi ba, na wancan jiha za su shigo jiha ta su yi mai ɓanna, tun da su ba a yi sulhu da su ba. Ko yanzu ba shi ke faruwa ba? Don Allah, a jihar Sokoto in ka kula, wallahi malam, a jihar Sokoto da wahala ka samu bahillacinin jihar Sokoto, bahillacin jihar Sokoto wanda a shahararre dan bandits. Duk ba yan jihar Sokoto na ba, duk daga Zamfara ne. Shi Sugugun ga ba ko dan Zamfara na ba, dan Nijar na. Ku je ku saurari bidiyo na farko, da jin Hausa tai ka san ba ko dan Najeriya na ba abu gani. To duk mafi yawan Sokotawa misali da Kabawa babu ƴan bandits, amma bala'in ya fito daga Zamfara ne. To in suka zo suka yi abu na, sai a wa wa'anga su ko irin wannan hukuncin. To da ai musu da an ce yanzu a zo a sulhunta wannan, duk wanda a cikin jihar Sokoto ya koma rugatai, duk wanda a jihar Zamfara ya koma rugatai, wanda aka kora su koma gurarensu, sai a zo a zauna ko a ci gaba da cin kasuwa ko ina, a kashe bandits daga yau. Sai daga nan za a gane ƴan iska waɗanda ba su yarda da sulhun ba. Don Allah, idan aka gane ƴan iska waɗanda ba su yarda da sulhu ba, kila 70% duk su yarda da sulhu, 30 ba su yarda ba. Don Allah, yaƙin 30 zai muna sauƙi ko ba zai muna sauƙi ba? Sai muna sauƙi. Amma yanzu an ce duk gaba ɗaya, da wanda aka sa dole ya shiga cikin wannan abun, da wanda shi kuma bai da makawa ne ya shiga, da wanda bai ma son bandit ɗin nan, aka ce duk haɗu a je a yaƙe su. Ana cin nasara? Wallahi in kace yaƙin kabilanci zaka yi, ba za ka ci nasara ba. Allah ka samu gani. Allah ka kawo mana sauƙi, ka kawo mana zaman lafiya. Amma dai lalle an hasa mu na wuta, kuma lalle ba mai kashe ta sai malamai. Kuma ina kira ga malamai, don Allah ku kira ga hukuma, ku kira gwamnati, a yi wannan sulhu na gaba ɗaya, ba na jiha ɗaya ba, ba na gari ɗaya ba, na ƙasar gaba ɗaya. Wannan za ta sa a kashe shi gaba ɗaya. Amma wallahi don an ce jiha kaza ta jiha kaza ba ta bai mutuwa. Don in kun kai sulhu da wa'annan, wa'annan za su koma waccan jiha ce, sai su gaba. Kamar yadda ni muku bayani yanzu nan, ba Zamfara ke shigo suna wa Sokoto barna ba? Zamfara ke shiga suna wa Kabawa Sokoto barna ba? Kai, ko Neja, Neja nan da ka gani, ai daga Zamfara na suka koma can suna yi. Domin wannan mishi suna ne Dogo Gide. Dogo Gide ai dan Zamfara ne, shi ya koma Neja yana ta'addanci a can. Bello Turji dan Zamfara ne, shi ke shigowa Sabon Birni da Isa da yara ne suna wannan ta'addanci. Sugugu wanga da aka kashe, shi ma dan Nijar ne, kuma Zamfara yake da zama, suke shigowa Sokoto suna wannan ta'addanci. To amma in aka ce an yi sulhun gaba ɗaya, ƙasar gaba ɗaya, don Allah ba a zauna lafiya ba? Ta an zauna lafiya. Amma idan aka ce a'a, a ci gaba da yaƙi, wallahi ana kashe Bello Turji wasu turaza za su taso. Ana kashe Halilu Sububu wasu sugugai za su taso. Ina tabbata ma da wannan, suna nan da yawa, wani baka ma taɓa jin suna ne ba, kuma wallahi yayi wa'annan bala'i suna nan kuma. So daga ana kashe wannan, wani ne danne shi ba a jin suna ne. Yana yanzu yaran Bello Sububu, wanga ka Halilu Sububu dinga, ka san irin shirye-shiryen da annan suna yanzu.
Yau ba ma ce kasuwa faro ba.
Yau ko?
Yau gaba ɗaya ba a ci ta.
Sun hana.
Sun hana a ci kasuwar faro.
To shi na in mun ce a zo a yi suna ce a ce a kuma wallahi malam, federal Yanzu ministan, ƙaramin minista Matawalle da Badaru ba shine babban minista na tsaro ba, da special advisor na security Nuhu Ribadu, da shugaban kwamitin tsaro na majalisa na sanatoci Shehu Buba, ba su ne adda tsaron Najeriya ba? Su nawa na? Su huɗu na. Duk sun yadda a yi sulhu. Kai, hadda Christopher ma, Christopher shugaban sojojin Najeriya, shugaban tsaro, duka sun yadda a yi sulhu na ƙasa gaba ɗaya. Amma an samu wasu gwamnoni suna cewa su ba su yadda ba, ba su yadda ba. Wasu daga cikin gwamnoni su abin da suke cewa dole dai a je a yaƙi nan, kuma ba su iyawa. Kuma ana ta zubar da jinin mutanensu, iyaka su koli koli, in abun ya musu koli sai su ji kowa ɗau makami, ƙasar ta rikice gaba ɗaya, ƙasar ta rikice gaba ɗaya. Amma da za a yi wannan sulhun, sai a kashe wannan wutar gaba ɗaya. Wanda ya yadda da sulhu ya yadda, wanda bai yadda ba yanzu kan gaba ɗaya za a haɗu sai a je a yaƙe shi, sai ƙasar ta zauna lafiya. Amma fa ba yadda za a yi fa, ba yadda za a yi a ce yau ɗan sa kai yana zuwa a rugage yana kashe wanda bai san hawa bai san sauka ba. Akwai kasuwa, kai gwamnati ta sani, sarakuna sun sani, 'yan sanda sun sani, sojoji sun sani, kasuwa tana ci a ce kabilar Bafulatani bai isa ya ci wannan kasuwar ba, in ya zo za a yanka shi. Sannan ku yi tsammani wai a zauna lafiya? Bai taɓa yiwuwa. Saboda dole ne in ana son wutar ta mutu gaba ɗaya, a haɗu a yi sulhun ne gaba ɗaya, sannan za a kashe wutar. Amma in don wuta kan, wallahi an haso muna wannan wutar, an haso muna wannan wutar. Ga waɗancan can social media suna condemning ɗin Fulani gaba ɗaya, Kaltuma la'anatullahi alaiha da ita da sauran waɗanda ke tare da ita suna can suna zagin Fulani, suna nan suna condemning ɗin Fulani gaba ɗaya. Har yanzu ba wanda ya yi magana cewa a kamo ta, kowa ya rufe baki an ƙyale ta tana yi. Sannan kuma cikin waɗannan abubuwan da take faɗa, wai na tasiri ga wasu jahilai, yana tasiri ga wasu, suna yadda da cewa Shehu Usmanu ai dama kwashe ƙasar na yayi, a zo a ƙwace wannan ƙasar, a amshe sarauta ga sarkin musulmi, a amshe ga sarkin Kano, a amshe ga sarkin Katsina, a amshe ga kaza, a amshe ga sa. To in ka amshe, zo kuma ka amshe na malamai suku ba zai yiwa ne. Saboda ka jahilci ne, haukata ake so a karanta ma mutane. Yanzu in ka kula, mafi yawan wanda kake jin ya faɗa a ji a nan ƙasar nan, dole ne ya haɗa da Bahaushe da Bafulatani, inda daga arewacin Najeriya ya fito. To ya za ka kaɗa su yaƙi ko? To amma kuma wai ana na ana har yanzu ba gane ba. In ka ce ba a iya yaƙin gaba, yana yiwa a ce ba a yi, amma ƙauyuka fa ana na ana yi fa. Wallahi ana na yi. Tunda da aka ce ma ga garin da wani bai kabila ba ta isa ta shigo ba, daji su ko can sun riƙe, sun ce kai ko ba kai saka zo ka yi noma ba. Kaga kowa yana cikin wahala. Su suna can sun hana ma ka je ka yi noma, in ka zo za a kashe ka. Kai ko in ka shigo gari za a kashe ka. Saboda ka kowa ya tsaya inda yake. To don Allah, akwai bala'i ko ba bala'i? Allah kawo mana sauƙi. Amma iya kiran mu, iya kiran mu mukan lalle lalle gwamnonin da ke da wancan ra'ayi, don Allah su sassauto. Malaman da ke da ra'ayin kada a yi sulhu da ƴan ta'adda su sassauto. Ƴan ta'adda kala uku ne. Kamar yadda muka yi muku bayani, akwai ƴan ta'addan da ƴan ta'adda na dole sai an yaƙe su. Akwai da dole aka sa su. To idan aka ce aka buɗe wannan ƙofa ta sulhu ta ƙasa gaba ɗaya, in an kai sulhu da su, nan za a gane ƴan ta'addan da dole sai an yaƙe su, kuma ba shakka za a yaƙe su. Ai ko shi manzo Allah da bai so yaƙi ba a can farko, ƙarshe da ta kama ba yaƙin ba? An yi yaƙin. Shehu Usman bai so a yaƙi ba, da ta kama yaƙin ba yaƙin ba? To ka bi hanya ta farko tukun, sai in tabuwa ya sannan a je ga yaƙi. Amma a bi wannan hanya ta sulhu, in an ka bi hanya ta sulhu za a ci nasara. In an ka ci nasara gaba ɗaya kowa ya yadda an ka aje, alhamdulillah. Kuma mun samu takardu daga wa'annan 'yan ta'addan manya-manyan su, sun aika ma federal, kuma federal ta gwada mana wa'annan takardun, sun rubuto da kansu. Kuma bayan sun rubuto, federal ta tura musu, tuka ce sun ce duka sun yadda a yi sulhun gaba ɗaya, za su aje makamai, sannan kuma ga sharuɗansu shine a buɗe kasuwan ne, kowa a je ya ci kasuwa, sannan kowa a bashi ya koma, manoman da aka koro daga ƙauyukansu su koma, su ko Hilani su koma rugagensu, kowa ya koma inda ke, sannan a ci gaba da hulɗawa da ke. In aka yi haka, sannan yadda ake ba manoma taki, su ma a ba su kayan da za su ba dabbobinsu. Yadda ake buɗe makarantun ne, 'yan Hausawa da 'yan kowa na karatu, su ma a buɗe musu makarantun ne da 'ya'yansu za su yi karatu. Wannan su ne sharuɗan kawai da suka sa, ba wanda ya ce a bashi ko kwandala.
Gwamnatin tarayya ta ce ta yadda, ta yadda da wannan. So amma da sharaɗin su yo bidiyo, bayan takarda a rubuce su yo bidiyo. Dukkansu sun yo bidiyo, dukkansu. Har wanga buzun gada an ka kashe shekaran jiya, Halilu, ya yo bidiyo ya ce ya yadda. Bello Turji ya yadda, Dan Bokolo ya yadda, Aleru ya yadda, Gide Dogo ya yadda. Shi ne Aleru ai. Baleri, Baleri, yauwa, Baleri, Baleri wanda aka Kaduna, shi ma ya yarda. Duka sai da suka yi bidiyo, kuma aka aika ma wa'annan da ni ambata muku guda huɗu ɗin ga, wa'anda su ne a riƙe da tsaro a Najeriya, sun aika musu, dukkansu sun aika musu. Kuma sun yadda cewa lalle a zo a yi sulhun nan sannan a kai. To kaga in mun samu wa'annan duka sun yadda a yi wannan. Kuma sun ce in an ka duk wanda bai yadda ba, wanda duk bai yadda ba, a basu da su. A basu da su. To don Allah, don Allah, mi muka nema? A don buƙatar mu dole dai sai an zubar da jini?
Su wannan manyan 'yan ta'adda, ana gane cewa su an shigar da su ne ko kuma a'a su ne 'yan ta'addan asali?
Waye ne?
Wannan manya-manyan da suka yi ta'adda su, shin shigar da su aka yi ko kuma dama su 'yan ta'adda?
Ba a iya ga, wannan tambaya mai kyau ce. Yanzu wa'annan da muka lissa suka ce duk sun yadda, ana iya ganewa dole ta aka sa suka shiga cikin wannan abun ko already dama 'yan ta'adda ne. Wannan ba shakka ba yadda za a gane cewa asalin, don kowa daga cikin su na cewa sa shi an kai. Duka haka suke faɗi. Har shi Bello Turji kuma bidiyo ne. Suna cewa haka aka yi. To kaga ba a ganewa. To amma ta hanyar sulhun za a iya ganewa. Saboda wanda bai yarda da sulhu ba, kaga kenan ya nuna dama ɗan ta'adda ne kenan. Amma yanzu dole ba ka iya gane cewa wannan dama tilas aka sa. Don in ka je wa'inda ke zuwa su zauna da su, duka wanda ya zo daga cikinsu zai ce ni ga abin da aka yi mishi yasa ni ɗau bindiga. Ni ga daga mai cewa an kashe mai uba ne gaba gare shi, sai mai cewa an kashe mai uwa, sai mai cewa an ɓore musu ruga, sai mai cewa duk abin da suke faɗa kenan. Saboda sai aka ce to yanzu duk an manta da wannan, kun kashe an kashe muku, kowa ya aje makami yanzu a dawo. Yanzu wanda bai yadda ba ya tabbata shine ɗan ta'addan gaskiya, sai a je a yaƙe shi.
Abin nan ni abin da nake gani. Lamarin ga a dai koma ma Allah ai addu'a, shi ya san me ya koyi. Ka gane ko? Amma ainihin rinjayar da wani fuska ba shi ne mafita ba. A dai koma musulmi su yi addu'a. Duk inda matsala take Allah zai warware.
Akramakallah, ita addu'a dama kowane matakin zaka ɗauka ai dole sai kai addu'a. Ita addu'a dole mu yi addu'a. Kuma in mun ka ce yaƙi za mu yi, dole mu yi addu'a. In muka ce sulhu za a yi, dole mu yi addu'a. Duk abin da za mu yi dole ita addu'a dole mu haɗa tare da ita. Amma muna dibin mafita ce gare mu da ƙasar nan gaba ɗaya. Duk shekarkarun nan da aka yi ana yaƙi, yaƙi na anna ana yi. Kashewa ta annan, zubar da jini na ake, an zubar da jinin manoma, an zubar da jinin makiyaya, an hana noma, an hana kiwo. An tarwatsa mu, an kassara arewacin Najeriya. To yaƙin ba shine mafita gare mu ba. Shine abin da muka hango. Miye mafitar shine ita ce wannan hanyar kawai. Ita ce hanyar. Amma kuma a yi ta gaba ɗaya ƙasar. Kar ya zama an yi ta a wata jiha. Ai yanzu misali, mutanen Shinkafi, ai su sun riga sun yi sulhu, ba gwamnati ta yi sulhu ba, sun yi sulhu tsakaninsu da su Turji. Sulhun ya yi tasiri? Me amfani ne? Amfani ne nasu ne su kadai. Amma bai hana su Turji su zo su yi ta'addanci su a wani guri ba. To amma inda ƙasar ce aka yi gaba ɗaya fa, to da an kashe wutar gaba ɗaya. Daga wannan ita ce mafi yawan mutane ba su gane wannan matsalar ba, amma ina shaida muku wannan ita a haƙiƙanin gaskiya, cewa gaskiyar magana in shekara nawa za a yi ana ci gaba da wannan yaƙin, manomi bai sake jin daɗi, makiyayi bai sake jin daɗi, ƙabilun nan namu gaba ɗaya ba mai sake jin wata daɗi, kuma bala'i zai ci gaba da ƙaruwa na ba raguwa yake ba. Don in ka kula shekaru 3 da suka wuce bala'in bai kai muna yadda ya kai yanzu ba. 2 da suka wuce bala'in bai kai yadda ya kai yanzu ba. Saboda kenan abun ƙaruwa yake yi.
Ko abincin da ya tsada saboda ba a samun isasshen noma ne.
Sawwa.
Isassun ruwan sama, amma da wanda kai buhu 100 yanzu ko buhu 10 bai noma.
Abinci ya yi tsada, dabbobi sun yi tsada, an kore masu dabbobin, an kore masu kiwon. Don Allah ba mu shiga bala'i ba? Mi muka dogara arewa wanda ya wuce muna kiwo da noma? To da dama wasu ba su san abin da ke faruwa ƙauyuka ba ne. Wasu ba su sani ba ne. Wasu kuma sun sani, a dai kawai wani son zuciya ce, amma dai wagga matsalar Ita ce a hakikanin gaskiya. Duk mutumin da kaji ya ce a kada a je a yi sulhu, a je a ci gaba da yaƙin nan, so yake wato ma'anar maganarsa a ci gaba da zubar da jini ne kawai.
Kawu na yana cikin gona yana ciyawa na aka zo aka halbe shi, aka halbe ɗaya biyu.
Cikin Zamfara.
Wane ya je ɗauko gawa ta, shi ma an ka haɗa da shi an ka kidnapping ne, an haka kuɗi kuma aka kashe shi.
Wannan bala'i ina za mu je da shi? Ina za mu je da shi?
Ni kawo na nan Tangaza. Yana cikin wanda aka ƙone lokacin muke Aminu, Aminu sai da ma ba da
Aka ƙone shi.
An ƙone shi ma ne cikin garin Tangaza. Kuma an san asali shi, an san tushe shi.
Kuma an san ba ɓarawo na ba. Ok, sadda aka ƙone su gaba gare ni, gaba gare ni.
'Yan sa kai sun kawo. 'Yan sa kai.
Yan sa kai na ƙone shi.
Nan Tangaza ba.
To ita abbala'in da muke fama, ƴan sa kai suka ce wanda bai san hawa bai san sauka ba, ƴan bandi suka ce wanda bai san hawa bai san sauka ba. Ana son a haɗa faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. To an haɗa ma. To wace riba za mu samu da wannan yaƙi? Ai shi manzon Allah ya san yaƙi ba alkhairi ne ba, shi yasa bai yadda da ai yaƙin ba, ya hida son a sulhunta. Me ya sulhu? Shi yasa aka yi sulhun Hudaybiya, shi yasa kuma aka yi wancan duka, duk saboda ya san da yaƙin ba alkhairi ne ba. Kuma yaƙin bai taɓa kawo alkhairi ba. Kuma duk duniya ba inda aka yi yaƙi aka ci nasara. Yaƙin duniya, Hitler cewa sai ya ƙare Yahudawa, ya ƙare su? Akwai yaƙin da ya yi barna irin yaƙin Hitler? Ya ƙare Yahudawan? Bai ƙare su ba. Saboda yaƙi da bindiga da bindiga ba ta kawo solution. Dole sai an yi sulhu. Ko shekara na za a yi nan, ko da ranmu ko ba da ranmu ba, dole sai an dawo an yi wannan sulhu. Allah dai ya samu gani. Amma mu iyaka abin da muke, iya abin da muka fahimta na muke faɗa, iya abin da muka fahimta. Saboda mu jami'an tsaron nan na ƙasa suna kira mu kuma suna faɗa muna yanayin da ake ciki na ƙasa. Duk wa'annan suna kiran mu kuma suna faɗa muna yanayin da ake ciki na ƙasar nan, na matsalar nan. Duk suna kiran mu, suna muna bayani ne. Saboda ka wannan ita ce babban hanyar gyara. Allah ya sa mu gyara. Allah kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wutan nan da ake hasa muna, Allah ya kashe muna ita. Allah ya kashe muna wannan wutar. Allah kawo muna zaman lafiya. Allah ya haɗa hankulan mu. Wa'anda kuma aka kashe cikin wannan fitintunun musulmai daga cikin su, Allah shi musu gafara. Allah karɓe su matsayin shahada. Allah karɓe su matsayin shahada. Wa'anda suka yi wannan kisan cikin ƴan bandits, wa'anda an musulmai, Allah shi azurta su da tuba. Allah shi azurta su da tuba. Allah ya sa su tuba. Wa'anda suka yi wannan kisan ganganci cikin ƴan sa kai, suka yi kisan wanda bai san hawa bai san sauka ba, Allah shi azurta su da tuba. Allah ya sa su yi. Wa'anda duk wanda ya kisa akan ba da, Allah shi nuna masa kuskuren sai tuba. Allah sa ya tuba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.